Kowa mai komai mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma dai akwai.
Idan na shiga rana na yi aiki, na je wurin mutane suna ce ina wari, ina wani irin gumamawa haka da jikina.
Ina yin wanka akan lokaci, ina amfani da abubuwan da za su hana jikina ya buga.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na lafiyar jarirai da ba ƙarin wasu labaran da rahotanni. Ku dai kawai ku dakace mu, marabanmu. Da karatun labarai a taƙaice yau ma dai shirin zai yaye kallabinsa daga bakin Zainabu Aminu Bakori.
Masu sana'ar sayar da kayan abinci a nan jihar Kano sun ce har yanzu akwai sauran lokaci dangane da fara samun sauƙin kayan abinci, duba da cewar har kawo yanzu sababbin kayan abinci na noman bana ba su fara zuwa ba. A zantawar wakilinmu na 'yan Zazu Adam Abubakar Indallahi da wasu daga cikin masu sana'ar, sun ce daga cikin kayayyakin abincin na noman bana wake da gero ne kawai suka zo, kuma su ɗin ma ragin farashin da aka samu tsakaninsu da tsofaffin na bara bai taka kara ya karya ba. Jam'iyyar NNPP ta dakatar da tsohon ɗan takararta na shugaban ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sakamakon zarginsa da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Jam'iyyar ta ɗauki matakin ne biyu bayan wani zama na musamman da kwamitin amintattun jam'iyyar ya gudanar, inda suka kaɗa ƙuri'un amincewa da dakatarwa a tsawon watanni 6 yau a Abuja. Kwamitin amintattun dai sun kuma amince da rushe kwamitin gudanarwar jam'iyyar nan take tare da naɗa sababbin mambobin kwamitin ƙarƙashin shugabancin Dr. Agbo Major. A nan kuma gwamnatin jihar Bayelsa ta yi gargaɗin cewa kar wanda ya amfani da kayan abincin da wasu suka fasa rumbun adana kayan abinci na tallafi suka ɗiba saboda kare lafiyarsu sakamakon zargin rashin ingancin su. A Lahadin nan ne dai aka samu wasu mazauna garin Yenagoa, babban birnin jihar, suka fasa rumbun adana kayan abincin suka kuma yi awon gaba da su, wanda hakan ya zaburar da hukumar bada agajin gaggawa ta jihar ta bada sanarwar cewa kayayyakin abincin ba su da inganci, a don haka kada wanda ya sake yi amfani da su don kiyaye lafiyarsa. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida Antizi, da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda ake samun saɓani a tsakanin masu zaman gidan haya. Daga bakin jakadiya Ashe Ibrahim Abdul.
Za mu fara da saƙon Kabir Muhammad Hotoro inda ya ce, Baba Suda, a yi ta haƙuri da juna kawai har Allah ya hore wa kowa. Adamu Husaini cewa ya batun samun daidaito a gidan haya ni fa ban ga hanyar magance ta ba, sai dai na ce Allah ya hore wa kowa ya mallaki nasa muhallin, amin. Baba Suda, gaskiya gidan haya larura ne, Allah ya hore wa kowa, in ji Ahmad Rabi'u. Inda Mudassir Ali Marasawa ya ce, salam Baba Suda, tabbas wannan lamari sai dai a ce Allah ya hore wa kowa ya gina nasa, amma zaman gidan haya ba ƙaramin illa ba ne, Allah ya sa mu dace, amin. Sammani A Musa ya ce rikici ba zai ƙare ba sai in har Allah ya hore wa kowa nashi. Mafita ɗaya ce kawai, mu koma ga Allah, idan muka yi haka kowa zai samu mafita insha Allahu, a saƙon Khadija ‘yan kusa. Abu ne mai wahala, yara suna jawo faɗa, matan aure suna jawo faɗa, wasu mazan ma su da kansu suna jawo faɗan. Fatan mu Allah ya hore mana gidajenmu na kanmu, a saƙon Sunusi Sani Dala. Shi ko Nafi Yusuf Babangida cewa ya kowa ya dinga haƙuri da ɗan uwansa shine zai sa a zauna lafiya. Ai lamarin zaman gidan haya ba sulhu, Allah dai ya ba wa kowa gidan kansa, a saƙon na Khadija Abdul Kura. Musa Abubakar Yarga yake cewa salam Baba Suda, gaskiya kawai mi fatan kowa Allah ya bashi kuɗi yayi nasa, ko kuma gwamnati ta yi nata sannan ta sauƙaƙa wa mutane.
Sannu Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne kan yadda ake samun wasu daga cikin mutane ba sa kula da tsaftar wasu sassan jikinsu, wanda da zarar sun gifta za ka ji gumus. Wai, na dai yi shiru duk da dai wasu suna aikin ƙarfi amma ba za su riƙa yin tsaftar jiki ba, wanda dama jikinsa ba aikin ƙarfi yake yi ba yana buƙatar kulawar, balle kuma a ce hakan nana. Wasu na alakanta cewa akwai warin jiki na cuta, wanda a cikin shirin za ku ji daga bakin masana. Kun ga kenan masu sauraro sai mu jinkirta domin ji daga gare su. Dr. Bashir Bala Getso, sarkin tsaftar Hausawa na Afirka kuma shugaban gamayyar makarantun lafiya na jihar Kano, ya bai dalilan da ya sa ake jin warin jiki, wanda ya ce dalilai da dama na sanyawa a ji warin.
Duk da dai akwai wani sa'in kuma cuta ce.
Warin jiki abubuwa da yawa suna kawo shi, akwai wanda matsalar cuta take kawo shi, akwai kuma wanda matsalar ƙazanta take kawo shi kamar yadda wasu ke tunani. Na farko, kowa ya san muhimmancin wanka da kuma muhimmancin tsaftace jiki da kuma wanki gaba ɗaya. Yawanci mutanen da ake samu suka samu irin wannan cuta, wataƙila mutanen nan suke yawanci akwai irin al'adar nan tamu ta daƙile wanda ba sa kula da tsaftace jikinsu, musamman gurare wanda suke keɓantattu wanda suke buƙatar kula na lokaci zuwa lokaci. Baya ga wanka, akwai gurare misali irin su baki wanda kowa ya san amfanin da yake da shi, wanda ya kamata a ce ana tsaftace shi musamman akalla sau biyu a rana, lokacin da aka tashi daga bacci da kuma a lokacin da za a kwanta bacci. Sannan kuma hanya ta biyu wanda ake iya samun warin jiki shine ɗan adam yakan iya barin rashin kulawa na musamman ga ɓangarori wanda suke masu muhimmanci, musamman kaman ɓangare na hammata da kuma ɓangare na gabansa, ko mace ko namiji, wanda kowa ya san guri ne wanda ba sa samun wadatacciyar iska, kowa ya san guri ne wanda kullum sukan iya ajiye matattara na ƙazanta wanda suke wataƙila idan ka bari saboda gumi da yake haɗuwa da kuma datti za su iya zuwa su hargitse, sai ka jiki yana wari yana ɗoyi gaba ɗaya. Kuma akwai mutanen da suke amfani da irin su mayamayai ko kuma mutane wanda suke amfani da irin harkar a bleach, ma'ana irin abubuwan da suke taɓa lafiyar fata, wanda suke so su canza launin fata, irin abubuwan da suke kaman za a iya cewa ko allura ko kuma ƙwayoyi ko kuma wani mayamayai da ake shafawa. Su kansu wannan abubuwa ne wanda suke cikin ƙanƙanin lokaci za su iya dafewa, musamman lokacin da aka sami rana da sauransu, aka samu cewa mutum shi ma yana tashi. Sannan kuma akwai wanda suke da larura ce wanda kusan cewa idan aka ji irin wannan wataƙila wani ya tashi da tun yana ƙarami ko har ya girma.
A ɓangaren masu sana'a ƙarfi sun bayyana cewa suna ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace domin idan suna shiga cikin mutane su ga ana kawar da kai, san ba sa jin daɗi. Ga dai wasu daga cikin su zantawarsu da Kadiya Aisha Tukur Fagam.
A matsayina na ɗan garuwa, idan na shiga rana na yi aiki, na je wurin mutane suna ce ina wari, ina wani irin gumamawa haka da ya jikina. To ni kuma don na magance hakan shine in na je gida nakan sa alimun, na sa turare kafin na fito wurin aiki domin nima a daina ce ina wannan abin da ake faɗa min.
Da aka gaya ma kana warin, ka ji daɗi ko kuma baka ji daɗi?
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Me yasa?
Sabida ina iyakar ƙoƙari na in ga na tsaftace jikina, bana so in ji ana faɗa min wannan abu, sai kuma na ga duk ƙoƙarin da nake akan magance hakan ana faɗa min, to shi yasa ban ji daɗin hakan ba.
Ni dai a matsayina na mai aiki a rana, ina ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki wanda in na gama yi zan yi wanka don na ga na tsaftace wari ko wani abun daga jikina.
Shin ka taɓa shiga cikin mutane an ce kana wari?
Eh to, gaskiya dai ina shiga. Wani za ki ga ya ɗan jajja da baya, wani zai ɗan ɓata rai. An taɓa dai gaya mun an ce mun ina yin wari.
Da aka gaya ma kana wari, ya ka ji a jikinka?
Gaskiya dai na ji ba daɗi. Ni wanda ni ya gaya mun ma mun yi wajen shekara 2 ba ma magana ma ni da shi.
Baka ganin hakan da ya taimakon ka yi?
Daga baya dai na gane dai taimako na yi, amma na dai ji ba daɗi.
Wasu daga cikin al'umma sun bayyana yanayin da suke shiga idan sun ji masu warin jikin. Allah sarki, Allah ya magance mana.
Gaskiya ina ɗaukan mataki ba ƙarami ba, ina yin wanka akan lokaci, ina amfani da abubuwan da za su hana jikina ya buga, sabida ko mutum bai fito ya faɗa min ina wari ba, za ana ƙyamata ta, ana matsawa daga inda nake.
Shin idan mutum mai wari ya shigo inda kike, zaki iya gaya mai kana wari?
In dai muna da kusanci da shi sosai, zan iya jan shi gefe na faɗa mai, sabida daga ai ta gulmaka gwara a faɗa maka abu ko ma ya yake, irin kana tsaftace jikinka.
To idan mutum mai wari ya shigo cikin ki, ya kike?
Gaskiya bana jin daɗi, wani time ɗin ma har kaina ciwo yake, sabida abun ba daɗi, sai ka ji abin yana hawa kanka.
Shin wani mataki kike ɗauka don ganin kin tsaftace jikinki daga wari?
To matakin dai da kake ɗauka yanzu, kin san musamman yanzu lokacin zafi. Idan kika yi wanka ina amfani da shuwa. To ni bayan shuwa ma ina sa alimin saboda shi alimin yana kafar da jiki.
Idan mutum mai wari ya zo inda kike, zaki iya gaya mai cewa yana wari?
Gaskiya ba zan iya gaya mai ba saboda zan ji kunya, kamar zai ga kamar na rena shi ne ko wani abu, ba zan iya faɗa mai ba.
To idan mutum mai wari ya shigo inda kike, ya zaki yi?
Gaskiya idan ya shigo zan dai ta abin da zai sa na nisanta kaina da shi. Na gaskiya ba iya gaya mai zan yi na ce mai yana ɗoyi ba.
Duba da addinin Musulunci ya yi hani da abin da zai cutar da musulmi ɗan uwanka, ga abin da magada annabawa ke cewa ta bakin Malam ɗan Bunkure.
Idan an kalli hadisin Jabir dan Abdullahi da manzo Allah sama yake cewa duk mutumin da ya ci tafannuwa ko albasa ya nisance mu ko kuma ya nisanci masallacin mu, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. To da wannan za mu ce bai kamata ba a ce mutumin da yake wari ya zauna a cikin mutane, saboda addinin mu addinin tsafta ne, ya ɗauki matakin raba kansa da warin ko kuma ya dinga nisantar mutane don kai cutar da su.
Sannu Malam, duk dai akan wannan batu Dr. Bashir Bala Getso ya sake dawowa domin yin bayanin hanyar magance warin jikin a mahangar masana.
Idan harka ce wanda ake tunanin cewa baya ɗaya daga cikin wancan abubuwan da muka lissafa, misali na cuta ne, ya kamata a je a duba asibiti. Amma idan yana ɗaya daga cikin wancan da na faɗa na rashin tsafta da kuma kula da jiki da kuma gurin kwanciya da kuma yanayi irin wannan, ya kamata mutane su kiyaye da tsaftar, musamman harkar baki da kuma yawaita wanka, musamman a mafi karanci a ce sau biyu ko sau uku a rana, kuma yawanci an fara sau biyu da safe lokacin da zaka fita, da daddare kuma idan ka koma lokacin da zaka kwanta bacci, bayan ka gama komai naka ka wanke jikinka, kai brush, sannan ka kwanta. Da safe kuma in ka tashi ka sake haka. Sannan kuma lokaci zuwa lokaci a yawaita tsaftace dukka wani guri da aka sani, lungu da sako na jikin ɗan adam wanda zai iya haifar da wari, musamman ɓangaren dubura lokacin da ake yin tsarki, ya kasance an kula an inganta shi kan tsarki ɗin nan, domin lokacin da aka samu a bayan gida aka yi shi da wani lokacin ne mutum bai iya wanke ba da sauransu, zai iya haifar da yanayin da zai iya haifar da wani yanayi na lalata jikinsa da sauransu.
Da fatan za a kiyaye domin tsafta cikon addini ce. Kuma wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 sai mun ji ku. Amma kafin nan bari mu je mu ɗauko ra'ayoyinku daga shafinmu na Facebook da FM Kano. An wallafa kuma an tafka muhawara. Baba Gaza, idan ka shirya muna tare.
Sunusi sanar da ra'ayinka za mu fara, kace iya ƙoƙari muna yin wanka akan kari, mu shafa turare na jiki da na tufafi, amma dai bana iya magana da wanda na ji yana wari, kuma sautari muna haɗa sahun sallah tare da su. Musbawa wake ya ce wa wasu da ni kam naka fesa turare ko da yaushe, musamman idan zan fita waje. Abdullahi Wali zuwa ciki ya ce gaskiyar magana shine ina ƙoƙarin yin amfani da turare da kuma sabulu mai kamshi, sannan idan na ji wani yana warin jiki sai na kira shi gefe guda na gaya masa dan kada na so da tashi a cikin jama'a. Awal Edori ya ce ni a nawa tsarin idan ina tare da mai warin jiki tashi nake in bar gurin ba tare da na tona masa asiri ba. Abakar Esiriro yake cewa ayya baba su da wannan lamarin ba daɗi sam, ko jiya a sahun sallah saura kaɗan na sallame na fito daga masallacin, da fatan za a rinka kula da tsaftar jiki. Safwan Bala Muhammad kace kullum sai na yi wanka na wanke ko ina kuma na sa turare, Allah zai samu dace kawai. Abba mai hula ɗan fili gama yake cewa gaskiya bana jin daɗin hakan baba Suda, musamman ma masu warin ƙashi, sai na ji zuciyata tana tashi, ni kuma nakan kiyaye kaina da yin wanka idan na gama aiki da fesa turare, shine fa batu na gaskiya. Mustapha Bakar shi ma dai ƙoƙarin kare kansa yake daga warin jikin. Muhammad Tahir yake cewa ni dai akalla nakan yi wanka a rana sau uku, sannan a gaskiya nakan faɗa wa mutum gaskiya lokacin na fuskanci akwai gyara a jikinsa. A huta lafiya. Abdurrahman Salihu Saman ya ce kawai ragargaje shi za mu yi kawai, daga nan sai fashe da dariya. Amma kuma shi ma dai ya san da wasa yake yi, tunda ya san mai warin jikin shi ma ba a san ransa yake ba, amma a cewarsa. Za mu karkare da ra'ayin Habibu Isa TRK yake cewa matakin da nake ɗauka shine amfani da alimin, duk da ma dama ni mai mu'amala ne da turare. Kai Allah dai samu dace. Wasu yan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku masu ɗaukar hankali akan wannan maudu'i da wasu da ya buɗe a wannan rana. Gare ki yayi su da.
Masha Allah, Baba kai da matan sarkin kamshi ne, da fatan sauransu za su yi koyi. Wasu 'yan bijilante sun tsinci talatarsa a Laraba sakamakon zargin rotse da ake zargin wasu matasa sun yi musu. Jakada Abubakar Sabo na da ci gaban labarin da ma wani.
Matasan takwas da ke zaune a garin Tarewa na karamar hukumar Bebeji, waɗanda suka haɗar da Yasir Ya'u da kuma Abdullahi Sali, sai kuma Usman Ya'u da Yusuf Abdullahi da kuma Ya'u Haruna, sai Mubarak Ahmad da Sufiyanu Abdu, an zargi cewa sun fi kora shafawa ta hanyar farwa jami'an bijilanti na garin lokacin da aka gayyace su wata makarantar 'yan mata don su ba da tsaro lokacin da ake yin wani taro. Rahotanni sun nuna cewa matasan ɗauke da muggan makamai sun ƙaddamar wa 'yan bijilanti ɗin har kuma suka yi wa ɗaya daga cikinsu fata-fata mai suna Mudassir Ahmad, wanda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Jami'in bijilantin ne makaranta ya ɗauke mu bikin yaye ɗalibai, mun je ne mu taya su gudunmawa a gurin, to kuma ga abin da ya faru, wannan yara suka rufe ni da duka suka yi rauni haka. Farko dai yaran da ɗan tayar da zoma ne, kuma kowa ya san su a garin ba baƙi ba ne. An kai ni asibiti an yi min treatment sosai. To ina so ne ya bi min hakkina.
Kan haka ne aka gurfanar da su a kotun majistiri da ke zamanta a kafin mai yaƙi a ƙaramar hukumar Kiru, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Alhaji Isa, bayan kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun Inspector Ibrahim Tanko ya karanta musu kunshin tuhumar, duk sai suka amsa. A A nan ne kotun ta umarni da tsare su a gidan ajiya da gyaran hali zuwa ranar 31 ga watan nan na takwas da muke ciki na wannan shekara ta 2023. An kuma danƙa su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Zakariya Abdullahi Kurawa don sama musu matsugunin da kotun ta musu a gidan ajiya da gyaran halin. Yayin da waɗannan matasa suka sami gurbin zama a gidan gyaran hali, shi kuwa alƙalin babban kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki, shehin malami Abdu Abdullahi Waiya, lambar girmamawa ya samu wacce Al'amanat Magazine suka yi masa ƙarƙashin jagorancin Malam Tijjani, bisa duba da irin jajircewarsa da kuma ƙoƙarin da yake yi wajen tafikar da harkokin aikinsa na shari'a. Al'amanat Magazine ɗin da yi sun ce alƙali Abdu Abdullahi Waiya akwai aiki tukuru tare da rashin nuna gajiyawa lokacin da yake aiki. Ga dai shugaban wannan tawaga da suka karrama alƙalin.
Ko a yau na san kun cancanci a karama shi.
Gaskiya ne.
Ko a yau ina.
Gaskiya ne.
Ka manta da abu da kai a baya.
Gaskiya.
Yau kaɗai a karama shi. To shi mai shari'a an karama shi ne kamar aka ce gabatar da wani sako saboda ayyuka da yake da yawa. Ɗaya ɗaya a tare da shi mai shari'a mun a Kano ba wanda yake da wannan gabarar da aiki tun har yamma, ba wanda bai da juma'a bai da litinin sai mai shari'a.
Gaskiya ne.
Ba wanda yake kawo masala a gaban masu wani shari'a gaban sa irin shari'a.
Masu iya magana dai na cewa hali zanen dutse, tabbas haka yake. Mai shari'a, to mu ma daga nan muna cewa Allah ya ƙara taraki. Abakar Sabo, Baba Suda.
Sanda ƙoƙari Baba Abu, Allah ya riƙa. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓo saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga unguwar Jayin Kwanan makabarta ramin ƙasa da ke ƙaramar hukumar Gwale. Al'ummar yankin ne suka nemi ɗaukin mahukunta kan wani rami da ake zuba shara a ciki, wanda idan aka yi ruwan sama, ruwa mai ɗori ke ambaliya a yankin da har ta kai ruwan yana shiga cikin gidajen nasu. Baya ga barazanar tsaro da haramin yake a gare su, kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana wa jakadar su da Hassan Mamuda Ya'u.
Mu dai a yanzu ko hadari muka gani, ni da iyalaina, sai dai mu rufe kwatar mu na cikin gidan, iya na cikin gidan ya cinye gidan, mu bar gida. Ba gidana ba ma, akasari duk waɗanda suke eriyar ga mu nan gidajen mu cika yake yi. Ƴaƴan mu akasari rai da rai cuta saboda irin ƙurar da muke shaƙa. Sauro, ɓeraye, ni dai har na fara ma tunanin ƙwara ma na siyar da gidana ma na bar unguwar. A gaskiya kan wari iya wari, ba abin da ban maji. Kaga matar gidan nan mata tashi, masu can gidan ma su ma niyyar tashi suke yi. Dalilin rami abin yayi yawa.
Dan mu wannan ramin ya zai mana tashin hankali a tattare da mu har ga Allah. Saboda ga 'yata nan ba lafiya ta gamu da annoba. Kaga kuwa dole in tattara ina ina in gudun bar nan gurin.
Wallahi wannan ramin gaskiya yana damun mu sosai, saboda a yanzu a haka ma yaran mu ba mu isa mu shirya su su tafi Islamiya ba, saboda akwai lokacin nan da yar makociyar mu ma mun ta shirya ta tafi Islamiya, wani wallahi ya zo ya ja ta ya shigar da ita cikin ramin nan zai mata fyaɗe, sai kanwata ce da take baya wallahi ta da gudu take ta mami ga wani ya ja Bilkisu zai shiga rami da ita. Sannan muka zo da gudu aka kama mutumin aka fara shari'a dai ga yan shaye-shaye a ciki. Wallahi wani sa'in haka kawai cikin dare sai mu ga wuta yana tashi a ciki saboda an yi shaye-shaye a ciki an yadda shi. Yan unguwa sun shasha kama makamai a cikin ramin nan. Mu dai gaskiya a zo a taimaka mana wallahi duk wani satan aka yi har jariri mun tsince shi a wannan gurin an sa shi a biba an jefa shi a ramin nan.
Hanyar ruwan nan ta yi kaɗan, ana buƙatar wata ta cikin ramin nan. Shi ma ramin muna buƙatar inda dama mai girma gwamna izo wannan mutan unguwa a taimaka a musu asibiti ko a samu musu da wata makaranta ko a samu musu da wani foundation a wannan waje. Ga wasu gidajen nan duk ba sa gidajensu saboda ruwan ya riga ya cinye su.
To da fatan mahukunta za a duba wannan lamari domin kawo wa wannan al'ummar yanki na unguwar Ja'in Kwanan makabarta ramin ƙasa ɗaukin da ya dace kamar yadda suka nema. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai tare da Salma Hamisu Musa.
A ci gaba da kawo muku fanninmu na lafiyar jarirai, a wannan makon ma muna tare da Dr. Muhammad Abdulsalam da ke asibitin Aminu Kano, inda zai mana bayani akan yadda ake haifar wasu jarirai da shafaffen baya.
Rashin ƙofa ɗin ana haihuwar yaro babu ƙofar dubura ɗin gaba ɗaya, ko kuma a'a a haife shi da ƙofar dubura maimakon ta buɗe ta inda ya kamata ta buɗe sai ta buɗe ko dai a cikin jakar tattara fitsari abin da muke kira bladder, ko kuma a'a dan namiji ne ta buɗe.
A cikin jakar da take kunshe da 'yan kwalatansa, abin da muke kira scrotum ɗin shi, ko ma tana iya buɗewa a cikin mafitsara, ma'ana wannan bututu na mafitsara, abin da muke kira urethra. Ko kuma idan ma mace ne, wannan abu yana iya buɗewa ya shiga kamar a ce ta matuncinta, inda za a iya ganin bayan gida wani lokaci yana fitowa daga matuncin, ko kuma a ga yaro yana fitsari kamar fitsarin da yake kunshe da kamar bayan gida haka da sauransu. Wani lokaci in aka ga cewa a'a, yaro ba shi da dubura, to yana da kyau a duba wannan wuraren a ga ko kuma duburar ta buɗe ta wasu ɓangarori. Wani lokaci kuma a'a, duburar ba wai buɗewa ne ba ta yi ba, ta buɗe amma kamar a ce a motsi take, ma'ana faɗin da ya kamata a ce tana da shi ba ta da wannan faɗin. So sai ga yaro ba zai iya yin kashi ta nan ɓangaren ba, ko a ce bayan gida ta wannan ɓangare.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari, Maman Aiman. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na Baba Suda na wannan rana, a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ma'azin Musa Ibrahim ne ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ta sada da ku ta kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.